Takaitaccen labarai daga Pi Network, ma'ana Pi Core Team. Abubuwan da yake wakana a Pi Network, za ku ji cewa Pi Network ya shiga cikin taron Consensus 2025 a matsayin babban mai tallafawa. Pi Network ta sake bayyana a idon duniya. Duniya ta Web3 na cikin hayaniya. An sanar da hukuma cewa Pi Network za ta kasance ɗaya daga cikin manyan masu ɗaukar nauyi taron Consensus na 20 Consensus taron Consensus na 2025, wanda shine ɗaya daga cikin manyan tarurruka na duniya da suka shafi Web3. Kuɗin crypto a fasahar AI da ƙirƙire-ƙirƙiren blockchain. Taron, wanda CoinDesk ke shiryawa, Consensus wuri ne da manyan masana da shugabanni ke haɗuwa. Ba kawai taro ba ne, abin ya fi haka, yana jan hankalin duniya, kuma yanzu Pi Network ya shiga wannan babban mataki. Me yasa wannan abu ne mai sauya wasa? Wannan matakin ya nuna babban alama: Pi ba mafarki ba ne kawai, ta zama gaskiya. Daga tunanin sauyi zuwa tsarin tattalin arziki mai girma har zuwa ɗaukaka a duniya, Pi Network na kafa gindinta a tsakanin manyan network da aka kafa gindinta a tsakanin a manyan Web3. Pi yanzu tana tsaye da ƙafafuwanta ba tare da manyan kamfanonuka kamar NEO, Rootstock da Stock da kuma da Rise. Tana tabbatar da kanta ba kawai a matsayin app ɗin haƙo crypto ba, amma a matsayin motsi na gaskiya na decentralized da ke da al'umma mai girma a duk duniya. Wannan ɗaukar nauyin wata ƙarara ce ga duniya: Pi ta zama gaskiya kuma tana canza makomar kuɗi da intanet. Fitattun mutane da za su halarci Consensus 2025, ga wasu daga cikin manyan baƙi. Akwai Eric Trump, matsayin masanin siyasa da dabarun kasuwanci na duniya. Akwai Robert Hines, jagoran fasaha mai hangen nesa. Akwai kuma Kevin O'Leary, mai saka jari da tauraron Shark Tanks, da kuma Adrian A. Harris, babban jami'i a NYDFS. Akwai kuma Sergi Nazaro, akwai Sergi Nazaro, CEO founder na Chainlink. Wannan su ne kaɗan daga cikin mutane. Akwai kuma Don Mohet, shugaban Pantera Capital. Akwai Mike Belshe, shugaban BitGo. Akwai Justin Sun, wanda ya kafa Tron. Akwai Lucas Matheson, shugaban Coinbase na Canada. Akwai kuma Dr. Nicolas Kokkalis, wanda ya kafa Pi Network kuma mai hangen nesa. Wannan shine kaɗan daga ciki. Sai ku biyo mu a cikin wannan feji nawa, sannan ku yi sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Mun gode.